Sharuɗɗan layya, wanda duk ya karya waɗannan sharuɗɗa ko ya karya ɗaya daga cikin irin waɗannan sharuɗɗa, to ya sani cewa bai yi layya ba, kawai dai ya yanka nama ya ci. Daga cikin sharuɗɗan layya shine malamai suka ce an takuna min bahimatil an'am, ya zamanto an yi layya ne daga dabbobi na ni'ima, waɗanda wannan dabbobi na ni'ima ɗin Allah ta'ala ya ambace su a ayar da ke cikin Suratul An'am, ya ce nau'i takwas ne. A cikin tumaki akwai guda biyu, shine rago da tunkiya. A cikin awaki akwai guda biyu, ita ce akuya da bunsuru. Sannan a cikin shanu akwai guda biyu, shine sa da saniya. Haka a cikin raƙuma akwai guda biyu, shine wato ainihin raƙumi da taguwa. To waɗannan nau'ikan dabbobi guda takwas da su kaɗai ake yin layya, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a ayoyin da ke cikin Suratul Hajji: walikulli ummatin ja'alna mansakan liyazkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah ya ce su ambaci sunan Allah akan abin da ya arzikta su na daga dabbobin ni'ima, waɗanda su ne waɗannan nau'i guda takwas da muka ambata. Jumhurin malamai sun tafi akan cewar baya halatta a layya da wata dabba ba wannan ba. In kuma an yanka wata dabba ba wannan ba da sunan layya, to wanda ya yanka ya sani cewa layya bata inganta ba. Ingantacciyar layya ita ce wacce aka yi ta da waɗannan dabbobi. Akwai shekaru da waɗannan dabbobi na bahimatul an'am malamai suka ambata sai sun kai wannan sannan suka inganta a layya da su. Idan ka ɗauki dangin raƙuma, raƙumi ana layya da shi ne idan ya kai shekara 5 abin da ya sama. Daga shekara 5 zuwa 6 zuwa abin da ya sama, to shine ake yin layya da raƙumi. Amma duk raƙumin da yake da ƙasa da shekara 5, to ko da an yanka shi ba raƙumin layya ba ne ba, ya zamanto kawai an yanka shi ne don a ci nama. Sannan dangi na wato ainihin shanu, sai dukkanin sa ko saniyar da mutum zai yanka sai ta kai shekara 2 abin da ya sama. Sannan dangi na awaki, wato akuya ko bunsuru, sai ya shekare daga shekara 1 abin da ya sama, sharaɗin yin layya da shi kenan. Sannan dangi na tumaki kuma sai sun kai wata 6 abin da ya sama. Rago da tinkiyar da mutum zai layya da ita ya tabbatar ta kai wata 6 daga lokacin da aka haife ta abin da ya sama, to a nan ne ta cika sharaɗin ai layya da ita. A sharaɗi na uku daga cikin sharuɗɗa na dabbobin da ake yin layya da su shine ya zamanto lafiyayyar dabba ce da ba ta da wani aibu ko ba ta da wani cuta wacce ta bayyana cewa ba ta da lafiya. Da haka ba za ka yi layya da dabbar da take irin ramammiya ƙarmashashiya kafi zuru ba a layya da ita. Ana samun cikakkiyar dabba ce lafiyayya wadda in an ganta an san cewa eh lallai wannan ta amsa sunanta dabba. Haka kuma za ka yi layya da dabbar da take mara lafiya ba. Idan ya bayyana cewa wannan dabbar tana da wata cuta, ko tana zazzaɓi, ko tana gargarar mutuwa, ko kuma ta je ta ci wani poison ta fita daga hayyacinta, to ita ma in ka yanka ka san ka yanka don buƙatar ka ne, amma layya sai lafiyayyar dabba. Haka wanda aibu ya bayyana a gare ta, kamar a samu ga wata dabba a idanta ɗaya ko ɗaya idan ya tsiyaye ya zube, to ita ma wannan ba za a yi layya da ita ba. Ko a samu ga wata dabba ta karye, ƙafar ta ɗaya ta fita, da ƙafa uku take tafiya, ko kuma a haka ma Allah ya halicce ta da ƙafa uku, to ita ma wannan ba za a yi layya da ita ba. Haka wacce ta karye take ɗingisawa, ga alamun cuta nan sosai a jikinta, ƙarshen ta ma inda ta karye ɗin har jini ya fita, to ba za a yi layya da ita a cikin wannan halin ba har sai in ta warke. Wannan yana daga cikin sharuɗan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sanya dangane da Dabbar da mutum zai yi layya da ita.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.